Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari mai suna Jannat kashi na 12. Wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Hajiya Ziza Peace Lady ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A taƙaice, wace ce Nuwaira? Nuwaira budurwa mai kimanin shekaru 25, fara ce kyakkyawar gaske, tana da dirin jiki masha Allah. Nuwaira ya ce ga Alhaji Ɗanladi Musa, ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa. Mahaifin Nuwaira yana da tarin dukiya, 'ya'yansa huɗu ne. Nuwaira ita ce ta uku da ƙaninta ɗaya da yayyinta maza biyu. Mahaifiyar Nuwaira yare ce, wato Batangaliya ce. Mahaifiyar Nuwaira da mahaifinta suna matuƙar ji da 'ya'yansu, musamman Nuwaira da ta kasance ita kaɗai ce mace. Mahaifiyarta a tsaye take da ƙafafunta, abin nufin shi ne mahaifin Nuwaira ba shi da wani kataɓus cikin gidansa, ita ke juya akalar gidan ta inda take so a yi. Ta inda take so a yi. Idan bin bokaye ne, ka samu mom ɗin Nuwaira ka shafa fatiha, domin kuwa aurenta da mahaifinsu Nuwaira ya yi ma ba cikin hankalin shi yake ba. An yi wa Nuwaira wani irin goyo ne gurɓatacce, don kuwa babu wanda ya isa ya sa Nuwaira ta yi ko ta bari sai abin da take so. Da wannan ɗabi'a ta taso inda take rashin mutunci yadda take so. To haka har Nuwaira ta girma ta kai balaga, lokacin tana da aƙalla shekaru 16. A wannan lokacin ne kuma ta haɗu da ƙawayen banza a makarantar kwana. Suka saka ta hanyar lesbian, sannan ne idon Nuwaira ya buɗe ta fara yin shi gadan-gadan. To bayan an gama secondary school, Nuwaira ta ɗaura da jami'a, inda gaba ɗaya ƙasar mahaifinta ya ɗauke ta ya kai ta Amerika da karatu. Nan fa Nuwaira ta je gidan iskancin, domin a can ɗin kanta ya ƙara wayewa, inda likafa ta ci gaba, neman mata ya ƙaru kuma ta fara bin maza. A taƙaice Nuwaira dai kamar 'yar akuya haka take, gata kuma da jiki da diri mai kyau, namiji sha'awa yake bata, haka zalika mace kowa yi take da shi in ta samu. Aƙalla kafin Nuwaira ta dawo Najeriya ta tara kuɗi marasa adadi, don kuwa tarawa kawai take tunda mahaifinta na aika komai. Haka Nuwaira ta dawo Najeriya, inda aka sama mata aiki a Federal Teaching Hospital, a nan ta ci gaba da aiki. Lokacin kuwa Anwar da Hudai sun fara aikinsu da shekara 2 kenan. A nan ta fara ganin nan fa ta ji sha'awar shi ta murɗe mata ciki. Bayan ta gudanar da bincike kansa sai ta gane ba irin wanda ta yi tunani ba ne, ta ɗauka shi ma ɗan hannu ne, to abin kuma ba haka yake ba. Tun daga wannan lokaci take bibiyarsa, amma har yanzu babu fuska, kuma ita ta yi alkawari wallahi sai ta kwanta da Hudai, ko sama da ƙasa za ta haɗiye a cewarta. Wannan shi ne tarihin Nuwaira a taƙaice. To a Kaltanga kuwa Amina fa kwana 2 ta sakarwa innar Jannat mara tana fitsari. Ranar kawai kwatsam suka yi kicibis da Little Sadiya ta dawo daga makaranta ras ta ganta ba zubar da yawu bare kuma wannan dariyan da take. Sosai hankalinta ya tashi, tana gamawa ta kama hanya sai wajen bokanta. Da zuwa ta kuma kora masa bayani, wannan lokacin bai ce mai take son a yi ba, kawai dai ya ce mata sai an yi abin da aka saba ne, nan fa ta amince.
A zahiri kuma shi kanshi ma ta kansa yake, domin kuwa kwana biyun nan baya ganewa kansa. Haka suka shiga ya gama lugugwita ta sannan suka fito ya ce ta koma za ta ga abin mamaki. Kwanaki suka ja har watanni amma ba ta ga komai ba. Komawa ta yi amma sai ka labari ya sha babban domin kuwa cikin jini ta samu boka, ma'ana yana ta kwarara aman jini ta hanci da baki. Ai tana zuwa ta kama ihu, ni kam na shiga uku, asiri na ya tonu. Boka haba sarkin sarakunan bokaye ka tashi don Allah, yanzu ya zan yi da 'ya'yanka, yanzu fa ka ciki gare ni kuma ina kyauta zaton naka ne. Ga Shamsu ga Kabiru, Sabira da Hindu. Hindu ne kawai Sabira da Hindu ne kawai na Abdullahi, ga wannan kuma naka ne. Yanzu kana shirin mutuwa, oni ya zan yi 'yar gidan Madi, ina zan sa kaina, na shiga uku, don Allah boka ka tashi. Haka ta yi ta kiran sunan shi tana ihu yana kakarin mutuwa har ya daina burburwar da yake, ya sankame nan da nan kuma gawar ta fara zama abin tsoro. Ɗaga hannu ta ta ɗora a kayi ta kurma wani azababben ihu tana faɗin shi kenan ni ɗiyarsu jikar ɗan Sambo, ni Amina 'yar gidan Madi ta ƙare mini. Haka ta juyo ta taho tana zunduma ihu sai da ta shigo cikin gari sannan ta shiru gida ta shiga kai tsaye. Abin da ta gani shi ya ƙara dagula mata lissafi, ya ƙara tayar mata da hankali, ya sa ta ji ina ma ta gudu ta bar Kaltanga. Abdullahi ne zaune kusa da ‘yarsa Sadiya, awara da sweet potato ya sanya mata su ya saya mata soyayye, ga kuma Hindatu zaune a gefe tana kallon ikon Allah, wai Abdullahi ne ya waƙa. A daidai lokacin da boka ya mutu a wannan lokacin ne kuma Abdullahi ya shigo gida kuma an hankaɗo shi kamar an hankaɗo shi yana kiran Hindatu da Jannat da Sadiya ya ci karo ya ce waye ke kuma? Jikinta na karkarwa ta ce don Allah baba kar ka dake ni, ka ji daga makaranta nake yunwa nake ji. Cikin ran shi ya maimaita baba ko ita wace, haka kawai ya ji ta bashi tausayi sai ya kama hannunta suka fita ya saya mata awara da dankali. Dawowarsu kenan ya saka mata a gabanta tana ci, innarta ta fito ta ce Sadiya me kike a nan? Abdullahi ne ya tashi ba kunya ya kama hannun Hindatu ya rungume domin ba ƙaramin missing ɗinta ya ba, kawai sai ya fashe da kuka. Nan fa Hindatu ta yi ta bashi haƙuri tare da mashi faɗin ya rinƙa azkar da kuma sallah a kan lokacinta. Haƙuri ya ta bata sannan ya ce na Jannat ne ko tana makaranta ne, wannan kuma wace ce na ji kina kiranta Sadiya? Ikon Allah kawai ta tsaya tana kallo domin abin ya yi matuƙar bata mamaki. Yanzu dama duk haɗuwar da suke yi da Sadiya yake zare mata ido da bulala bai san wace ce ita ba. Daidai lokacin ne kuma Amina ta shigo ƙarasowa ta yi bakin ƙofa ta tsaya a gaban Abdullahi sannan ta ce Abdullahi me kake a nan? Wani wawan kallo ya watsawa mata. Kallon wa yake kallon wace ki baki isa ba sannan ya ɗauke kansa. Ai tana ganin haka ta wuce ta bar wajen. Ya zamo dole ta sake wani shirin. Abdullahi ne haka a zaune gaban Hindatu wallahi ko za ta yi yawo tsirara sai ta raba Abdullahi da Hindatu. Fita ta ƙara yi inda ta tafi duba wajen Shamsu da Kabiru su haɗa mata kuɗin mota za ta tafi Deba wajen wani sabon bokan. Shamsu da Kabiru sun gagari kowa domin kuwa yanzu daba ma suke a Kaltanga, su ne shugabannin ƙungiyar 'yan daba na garin Kaltanga. A cikin gidan kuwa Abdullahi ne ya sake cewa Hindatu ina Jannat, wannan wace ce ita kuma? Nan ta fara bashi labarin abin da ya faru cikin kuka ta gaya masa yadda ya kori Jannat da kuma yadda ta haifi Sadiya. Amma bata gaya masa inda Jannat take ba cewa ta yi ita ma tun da ya kore ta ta fita daga hayyacinta. Ta dai farfaɗo aka ce wai wata mata ce ta zo tana so shine aka bata. Wata irin zabura Abdullahi ya sanna ya ce ni wallahi Hindatu ban kore ba. A kan me zan kore ta kuma yanzu kina nufin baki san inda yata Jannat take ba?
Duka kuka suke inda Hindatu ta yi alkawarin ba za ta gaya wa Abdullahi inda Jannat take ba har sai ta ga yanayin abin nasa, domin kuwa tana jin a jikinta Amina za ta sake faruwa, za ta sake yi wa mijinta fiye da na da. Daidai lokacin Hindu, wato 'yar gidan Amina, ta dawo daga makaranta domin tana aji huɗu na sakandare. Ganin mahaifinta gaban na Jannat ya sa ta mamaki, isowa ta yi ta ce, "Sannu baba, me ke faruwa?" Cikin kuka Abdullahi ya ce, "Wani na kori 'yar uwarki Jannat. Dama Hindu kuma duk cikin mutanen garin nan a rasa wadda zai ɗauke ta sai an bari wata ta ɗauke ta da ba a san kowa ce ba. Yanzu ina zan ga Jannat? Na banu ni Abdullahi da kaina na kori 'yata ta cikina. Shin me ya dame ni ne? Me yake damuna?" Hindu ma kukan ta fara yi inda ta ce, "Haba wallahi duk da lokacin ina yarinya, amma har yau ina ganin lokacin da matar ta saka Jannat cikin mota suka ce min na ɗebo kayana mu tafi. Ashe wayo suka yi min suka gudu da Jannat. Har yau idan na zo wucewa ta ƙofar gidan baba mai gari sai na tuna ranar da wata mata ta saka Jannat a mota." Cikin sauri Abdullahi ya ce, "A ƙofar mai gari kika ce? Kenan ma da sanin shi aka tafa min da 'yata Jannat." Kawai sai ya saka takalmi ya fita da alama gidan mai gari ya nufa. Kai tsaye gidan mai gari baban Jannat ya wuce, da ka gan shi ka san hankalin shi ba ƙaramin a tashe yake ba. Ɗan gidan mai gari babban yanzu shi ne mai gari, kasancewar mai gari ya tsufa sosai, shekarun sun ja, ga ciwo ga tsufa, shi yasa aka ɗaura ɗansa kawai. Bayan baban Jannat ya yi gaisuwa sannan ya nemi da a masa iso wajen baba mai gari, ba jima aka ce ya shiga. Har cikin ɗakin mai gari ya shiga ya durƙusa ya kwashi gaisuwa, sannan mai gari ya ce, "Abdullahi, yau kuma kai ne a gidan nan nawa? Ka ga dama kenan. Rabonka da gidan nan kusan shekaru 10 kenan. Tun ranar da ka furta ka kori 'yarka Jannat rabonka da gidan nan." Abdullahi ya kamar an sosa masa inda ake masa ƙaiƙayi, nan ya fara waye da rantse-rantse. Shi wallahi bai san lokacin da ya ce ta bar masa gida ba. Nan baba mai gari ya tare shi da cewa, "Abdullahi, ta ya za ka sani ka dawo da kanka kamar wani wawa, kai ba addu'a ba, kai ba sallah ba, ba ka sallah kan lokaci, ta ya za a yi ka san me kake yi? To wallahi na san abin da ya kawo ka yanzu, don ga da ganin alamu ka dawo cikin hayyacinka ne kafin kuma a ƙara mai da kai cikin halaka. Shawarar da zan baka shine ka dage da addu'a, sallah a kan lokaci. To idan ba haka ba kuma kana cikin wani hali. Sannan na san za ka tambaye ni maganar ‘yarka Jannat. To tun ranar da ka kore ta akwai dama wacce suka zo daga birni ta ce min me ya faru da wannan yarinyar, na gaya mata wannan dalilin yasa ta ɗauke ta ta tafi da ita. Ni kuma ban san ta ba. Don haka ka tashi ka bani waje, idan ka ga dama ka je ka ci gaba da addu'a, idan kuma ka ƙi kai za ka kwana ciki. Ina ta lallashin ka ka gagara ganewa. To Abdullahi, da abin da ka ga ya fiye maka ka je ka yi, ka kula da Hindatu da ‘yarta ko kuma ka bari Amina ta sake samun galaba a kanka. Ka tashi ka bani waje, Jannat da ka yi sake sai kuma wani jikon." Abdullahi da kuka ya ƙwace masa ya mai isarsa sannan ya miƙe ya fita kai tsaye gida ya wuce ɗakin Hindatu ya je ya kwanta ya faɗa duniyar tunani. Lallai ya zama dole ya yi wa kansa karatun ta natsu, ya kamata ya gane gaskiya cutar da Hindu da ake ya isa. Yanzu ina Jannat kuma wani irin mataki ya kamata ya ɗauka a kan Amina? Haka ya yi ta sake-sake inda ya tsaya a matsaya guda kawai zai rabu da Amina, ya ci gaba da roƙon Allah ya tsare shi daga sharrinta, sannan Allah ya bayyana masa ‘yarsa Jannat. To a ɓangaren Amina kuwa da ƙyar ta haɗa kuɗi a wajen Shamsu da Kabiru ta wuce Deba kai tsaye gidansu ta yi, tana shiga ta fara kururuwa inda ya dukwanta ta tas inda ya kumbanta ya dukwanta take ta tasa ta hanyar bin ta sa ta hanyar bin malamai tun tana ƙarama, ta fito da gudu. "Lafiya kuwa Aminta, ko kika shigo kina ihu?" Na Amina ta zauna ta kwashe labarin kaf yadda abu ya wakana tsakaninta da boka, kuma ta gaya mata abin da ta zo ta tarar a gidan.
Murmushin mugunta ya dukwanta ta yi sannan ta ce, "Ki aminta ko tun yaushe nake gaya miki sabon bokan da muka samu a nan ba. Ki zo mu je kika ce a kina da mai miki aiki. Gashi yanzu ya bar ki da 'ya'yansa samari biyu ga kuma cikin na uku a jikinki. Shi kan ya mutu, to don haka shawarar da zan baki shine ki nemi magani tukunna a zub da cikin nan naki ya bi rariya idan ya so sai na raka ki gurin bokan ya miki sabon aiki. Yau da yadda Abdullahi zai dawo sai yadda kika ce masa kamar da. Cewa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Jannat wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta. Hajiya Ziza First Lady ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.